Ni ina magana akan waɗanda nike kira masu ƙaryar sunna, shine waɗanda ba su yadda kowa ya je ya yi nasa ba. To da an faɗi wannan, to shi kuma wani zai tsargu, saboda haka sai ya zagi wani, ya yi barazana. To shi kuma salon da ya zo da shi kenan shine cewa duk inda ya gani to zai iya sa man adda kamar yadda ya faɗa. Gaskiya ba mu da sha'awa ta ko mu ƙara wani ko mu sa a ɗaure wani ko tozalta wani, amma kuma muna ɗaukan matakai kan wanda zai tozalta mu a ja masa layi. Ina kira ga dukkan al'umman Najeriya gaba ɗaya, musamman mutanen garin Filato. To na farko, ni dai ban san shi ba, so sannan kuma duk magana ce dai ta da'awa. Ka san akwai waɗanda su in baka ƙungiyar su to kai mai laifi ne, duk da kuma su ba wai suna yin ƙungiyar kowa ba ne, suna tasu. Kuma shi sha'anin fahimta, duk sadda kai taka to ka sabawa wani. So abin da ya fi dacewa kuma, in na saba maka ka saba mani, ka yi fahimtar ka, ni ma in yi tawa fahimtar. To amma akwai waɗanda su ba su yadda kowa ya yi nasa ba. Barazana ne, ka san ai duk abin da mutum ya faɗa ana mashi hukunci ne da abin da ya bayyana, tunda ba za a iya sanin me a ransa ba. Kaga abin da ke ransan ne ya fito yanzu, dole da shi ne za a haka za a kalle shi abin da ya faɗa.
Menene abin da ya jawo har kuka samu wannan gaddama kai da shi ta ilimi?
Ba gardama ilimi muka samu ni da shi ba. Na farko, ka san ana ɗinka riga ba wuya, wani kawai in ya gani sai ya ɗauka sai ya rataya. Yawwa, ni ina magana akan waɗanda wato suke da fahimta wanda nike kira masu ƙaryar sunna, shine waɗanda ba su yadda kowa ya je ya yi nasa ba. To da an faɗi wannan, to shi kuma wani zai tsargu saboda yana da irin wannan ra'ayin. Saboda haka sai ya wani ya zagi wani, ya barazana. To shi kuma salon da ya zo da shi kenan shine cewa duk inda ya gani to zai iya sa man adda kamar yadda ya faɗa.
Ba a ji ya kira sunanka ba, ko akwai wani abu da ya tabbatar kai ne?
Eh, shi ma ya san ni ne. Ai kaga ni ma baka ji na kira sunansa ba, amma akwai sautin shi, saboda haka shi ma ya yi ishara. Ka san akwai abin da muke kira damiri, wato a yare. Damiri shine wakilin suna. Yawa, wakilin suna shi kuma yana ishara ne zuwa ga suna. Kamar yanzu misali, kaga muna magana da kai, in na ce kai, to ba sai na ce Shazali ba kuma. Shi ne ake kira wakilin suna.
To bayan ɓallar wancan bidiyo, akwai wani mataki da ka ɗauka?
Na farko, dukkan abubuwan da nake yi nakan tuntuɓi shawara da lauyoyina, kuma suna ɗora mu hanyar da ta dace. Saboda dama mu a bisa tsari gaskiya ba mu da sha'awa ta ko mu ƙara wani ko mu sa a ɗaure wani ko tozalta wani, amma kuma muna ɗaukan matakai kan wanda zai tozalta mu a ja masa layi, amma ba wai mu sa kama wani ko a ɗaure wani ba. Duk mu babu wannan tunanin a ranmu, sai dai in mun ga mutum zai cutar da mu sai mu yi magana da lauyoyin mai shawarar yadda za a ja masa layi, shine kawai.
Yanzu wannan kana ƙoƙarin magana da lauyoyin kan yadda za a ja masa layi?
Eh, haka ne, muna tattaunawa da lauyoyi insha Allah. Kuma wannan ma dama ce zan yi amfani da ita cewa ina kira ga dukkan al'umman Najeriya gaba ɗaya, musamman mutanen garin Filato, ku tuna cewa dukkan abun da za a iya amfana da shi na rayuwa yana samuwa ne ƙarƙashin zaman lafiya. Kuma idan aka ce zaman lafiya, ana magana ɗan adam ne ga baki ɗaya, sai in an fahimci juna komai zai iya gudana. Yanzu ku auna wannan takunkumi da aka sa muku lokacin da aka ce kada kowa ya fito. Duk wanda ka sani ya takura, abun nan bai shafi musulmi kaɗai ko kirista kaɗai ko fulani kaɗai ko makiyaya kaɗai ba. Wannan rashin fitowar, kowa da ka sani ya takura. To yana da kyau ku gane cewa duk abin da kuke yana cutar da junanku ne, domin waɗanda suke wata jiha sai sun buɗe rediyo ma suke jin abin da yake faruwa da ku. Saboda haka kenan ya kamata taimakon kai da kai ne kowa ya zauna lafiya. Wannan shine abin da nake kira.
AMC Hausa, hasken al'umma.